Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin sabon littafinmu mai suna Matar Hedimasta. Mallakar Aisha Sani Abdullahi, marubuciyar Auren Wata Bakwai. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da littafin ke ɗauke da shi. Babi na farko, Plateau State Ring Road. Ɗauke take da tulin ɗaurin kaya a kanta, hannunta kuma tana riƙe da rake tana gatsa, tamkar mayunwacin zaki. Tsohuwar da ke gefenta suna tafiya ta ce, "Salame, ai yau dai zan yi maganin Ilu. Duk iskancin da yake ji da shi da matar tashi sai na sauke musu shi ƙasa. Ban san cewa a zamani na ina ɗaya daga cikin tantiran 'yan iskan ƙauye ba ne, shi yasa suke min wannan iskancin." Sai da Salma ta gatsi rake kafin ta ce, "Aradin Allah kuwa inna, kar ki raga musu samsam, kar ki raga musu, gwanda a yi maganin su ai." Ta ƙarasa maganar suna tsayawa daidai wani gida madaidaici, ba za a ce da shi ƙarami ba, kuma ba za a sa shi sahun manyan gidaje ba. Sai dai kan babu laifi ya tsaru wanda kallo guda za a masa a tabbatar da cewa lallai mai gidan nan na da rufin asiri daidai gwargwado. Buga get ɗin suke duka su biyun tamkar waɗanda suke dakan sakwara. Jiki na ɓari mai gadi ya buɗe yana, "Subhanallah, wa'inna gida human ne haka?" Inna ta kalle shi ita da Salma kafin ta ce, "Gida humai, ni kake cewa gida huma? Ka ci gidanku, na ce ka ci gidanku. Nan gidan ɗana ne, ni ce uwar Ilu mai gidan nan. Ka kiyaye tun kafin in ta mola da kai, da shegen kai kamar ƙwallon mangwaro." Mai gadi ya ce, "A yi haƙuri ranki ya daɗe, amma ni ba kan mangwaro ne da ni ba." Inna ta buɗe baki ta ce, "Au, da an ce maka raina ba zai daɗe ba ne? To a hirɗinka, daɗewa kan mun yi kuma muna kan yi. Sannan kuma za ka ce kanka ba na mangwaro ba ne?" Ta faɗa tana maka masa rankwashi aka. Ita ko Salma me za ta yi banda dariya? "Yauwa inna, wallahi ki ƙara masa har sai kan nasa ma ya koma irin na mangwaron." Hayaniya ce ta kaure tsakanin mai gadi da inna har sai da Alhaji Ismail da matarsa Hajiya Maryam suka fito. Kaka na ganin su ta fashe da kuka tana faɗuwa ƙasa. Hawaye da majina sharɓe-sharɓe a fuskarta ta ce, "Ilu, wai har kai ne za ka ɗauko wanda zai dinga tozarta ni a gidan nan? Har kai ne za ka ɗauko wanda zai ci min mutunci?" Durƙusawa Salma tai tana share mata hawaye tare da faɗin, "Ki yi haƙuri inna, mu koma ƙauye kawai. Tunda tun a ƙofa aka fara yi mana kora da hali. Ki yi haƙuri. Ni ina son ki, bana so ki mutu." Ta ƙarasa maganar ita ma tana ƙaƙalo nata kuka. Da sauri Hajiya Maryam ta ƙarasa tana riƙe inna, inna ta bangaje ta tana, "Tallacen guzumar munafuka, ai gwanda kowa da ke, barni bana son munafurci." Alhaji Ismail ya kalli mai gadi ya ce, "Kai kwa me yasa za ka yi haka? Baka san cewa wannan ɗin mahaifiyata ba ce?" Mai gadi zai yi magana kenan inna ta tunkuɗe shi da ƙafarta sai dai ya faɗi ƙasa ta ce, "Munafiki ne ai, kuma in dai ina gidan nan sai na gyara masa zama." Ƙarasawa Alhaji Ismail ya yi da kansa ya ɗaga inna yana, "Ki haƙuri inna, insha Allah ba zai ƙara ba." Tashi tai tana tafiya da ƙyar kamar wacce aka maduka. Suna tafiya Salma ta juya ta yi wa mai gadi gwalo. Can ma sai ga inna ta juya da tsukakken bakinta ita ma ta masa gwala. Sakin baki yana mamaki a zahiri ya ce, "Ikon Allah, gaskiya akwai matsala babba a gidan nan." Suna shiga cikin gidan Salma ta ajiye tulun kayanta ta fice. Ya fito daga wanka kenan, daga shi sai towel ɗinsa ɗaure, ƙarasawa ya daidai windon ɗakin sai na buɗewa. Buɗe wanda zai yi, fitsari ne ya fara saukar masa a fuska. A gigice ya ɗaga kai suka ido biyu da Salma ce tsaye, ta haye kan setin windon tana tsula fitsarinta hankalinta kwance a tsaye. Kallon shi tai tana murguɗa baki, ji wani gasurgumin ɗan iska, ina fitsari yana leƙe na. Kasa haɗiye yawu Abdulsahir ya yi, kasancewarsa mutum mai zafin rai, cikin sauri ya ɗauki belt ya fita. Ita kuwa Salma har a lokacin tana zaune abinta tana, "Gwanda ma da ka tafi, don ni wallahi bana wasa da yara." Saukar belt ta ji a gadon bayanta ta tsalla wani irin ihu. "An ce miki nan gurin fitsari ne da zaki zo kina yi wa mutane?"
Ya ɗaga zai ƙara mata, ta yi wani irin tsalle ta shige ciki da gudu. Tana, "Kwarto jama'a, kwarto yana duka na, ɗan iska ne." Tsaki Sahir ya koma ɗakinsa, kai tsaye toilet ya nufa zai ƙara yin wani wankan. Domin koda ya ce zai wanke iyagun ne ya ta tsarguwa kenan. Salma na shiga ta birkita su duka suka fito ba su ga kowa ba. Inna ta ce, "Daga zuwa birni har za a faɗe min jika?" Na ce har za a fyaɗe? To wallahi sai na ɗauki mataki. Zan ba ku mamaki. Ga dukkan alamu dukkan 'yan gidan nan sai na gyara zaman ɗuwawunku. Domin a karkace suke duka. Haka inna ta zauna, Salma na jikinta, an ce su je su yi wanka fafur sinki. Sahir ne ya fito cikin shirinsa zai fita da ke weekend ne. Ko sallamar da ya fara bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi. Ta fara nuna shi tana, "Inna wallahi wallahi shi ne, kuma har leƙa ne kuma ya dake ni." Tashi tsaye inna ta yi tana riƙe kwankwaso, a lallai. Wato gadon uwarka kai kenan, gadon iskanci da fitsara. Ko da yake ai ka sha a wancan tamulallen nonon uwar taka, wacce kona ya fi nata fasali. To baka isa ba, yadda ka fara gane min ita sai ka aure ta, domin ka riga ka gama da ita. Ba zan bar gidan nan ba sai ka aure ta. Eh, na ce sai ka auri Salame. Daga Sahir har iyayen nasa su mantse suka yi sun gagara cewa komai. Salma ta ce, "A'a fa inna, ni ba na son auren ɗan iska. Ya je ya iskanta ni a banza a wofi." Tsaki inna ta yi kafin ta ce, "Ya iskanta ki, banda tambaɗewar da ya fara miki tun yanzu, aure ba fashi." Ta ja kunnenta ta faɗa mata magana suka ɗago suna tafi da dariya. Kafin inna ta gyara zama ta ce, "Yauwa Ilu, na san ka ji me na ce aiko, ko sai na maimaita ne? Ina so Sahir ɗanka ya auri ‘yar uwarsa Salamatu." Kallon kallo suka fara yi wa juna, Momi, Dadi da Sahir. Dadi ya ce, "To inna, insha Allah za a yi haka." Ɗauko goranta ta yi ta zuba a baki tana mamula domin tsabar tsufanta gaba ɗaya haƙoran sun wawushe. Ta ce, "Wato, kama musa mana, ba wai na ga kuna ƙifi-ƙifi da ido kai da matar taka ba. Mai baki kamar tsohuwar jaɓa, ga hanci kamar agwagwa na magana. Eh, so nake a ɗaura musu aure gobe da safen nan." Wani irin mummunan faɗuwa gaban Sahir ya yi take fice daga ɗakin cikin sauri. Momin sama ta fice. Dadi ya ce, "To inna, amma kin san ba a gaggawa a aure, ki bari a shirya komai a tsanake tukunna, kamar zai fi." Kala masa harara ta yi kafin ta ce, "Jimin wani salon rashin daraja da guntun iskanci, mai za a shirya? Na ce me za a shirya? Ba abin da za a shirya, kuma aure gobe nake so a ɗaura. Yau ɗan naka ma da za a rufa mai asiri, za a yi masa auren kafin ya gama tambaɗewa tunda ya fara leƙen duniya, kuma ai gaba-gaba sai yawo a cikinta. To ba da ni ba, na ce ma ba da ni ba, auren nan gobe-gobe kafin ka dawo daga asuba. Ka tabbatar da cewa ka zo min da albishir, an ɗaura auren Sahir da Salamatu. In ba haka ba kuwa, ka sani sare zan iya ɗaga maka nono, ka bi duniya ka tambaɗe." Jiki a sanyaye ya amsa ta ba don ya so ba, kuma ba don ya san ta ina zai ɓullo lamarin ba. Babban tashin hankalin ma bai san dalilin zuwansu ba, ba zato ba tsammani. Ita da ba son zaman birni take ba. Kwatsam kuwa sai jiya mai gadi yana shaidawa ana sallama da shi. Bayan ya fita, ya ga yaron fadar mai garin ƙauyensu ne. Bayan sun gaisa yake shaida masa cewa mai gari ne ya aiko shi domin shaida masa cewa Salma da Inna sun yi laifi babba da ake neman su ruwa a jallo. Domin kuwa sun kama matar mai garin duka su biyun sun mata dukan tsiya, wanda har sai da ya kai ga tasuma sanadin kawai don Salma ta ƙwace wa yaronta mangwaro ta yi magana suka haɗu suka dinga jibgarta kamar sun samu kayan wanki, har sai da suka ga ta daina motsawa suka kwashe kayan suka bar garin. Salalami Alhaji Ismail ya fara ya ba shi haƙuri tare da sanar da shi cewa ya ba wa mai gari ma haƙuri, kuma insha Allah yana nan tafa zuwa ƙauyen shi ma. Jiki a mace ya koma cikin gida ya nufi ɗakin Momi, tagumi yayi ya zauna ya shiru, ta zauna gefen shi tana faɗin, "Alhaji, ba fa tagumi za ka yi ba, mafita ya kamata ka nemo ta yadda za a ɓullo wannan al'amarin. Ka san halin inna in ta kafe akan abu." Numfasawa Dadi ya yi kafin ya ce, Abin ne na rasa da wanne zan ji. Yanzu fa zuwa aka yi neman su daga ƙauye, na ce ba sa nan. Na ba da haƙuri. Ga wannan batun auren da ta taso da shi. Kuma sannan Sahir ma ko kaɗan ba zai iya rayuwa da Salma ba. Domin yarinya an riga an gama sakalta ta. Gyaruwarta da nutsuwarta zai yi wahala sosai. Momi ta ce, to ya za a yi? Ƙarshen zancen dai kawai ka yi mata biyayya. Shi ma Sahir ɗin ya yi haƙuri. Dafe kai Daɗi ya ce, abu ne mai wahala hakan. Ba zan so in cutar da ɗana da hannuna ba. Dole zan san yadda zan ɓullo lamarin. Ya faɗa yana tashi. Bari in ɗan fita in dawo. Sahir ko yana fita a gidan kai tsaye sukul ya nufa, duk da cewa weekend ne, domin ya ji bai san zama a gidan sam. Kuma daman gashi ba mai son hayaniya ba, hakan ya sa ya je ya buɗe ofis ɗinsa kawai ya zauna. Sahir namiji ne wanda ya amsa sunansa namiji ƙarfafa, domin kuwa wanda bai san shi ba zai iya alaƙanta shi da jami'in tsaro, kasancewar yanayinsa ɗaya da nasu. Miskilanci, rashin son magana da rashin fara'a. Baya cikin sahun farare kuma ba a sa shi cikin sahun baƙaƙe ba. Yana da kyawun gani daidai gwargwado wacce kowace mace za ta yi burin mallaka, saboda miskilancinsa ya sa ko mata bai kulawa. Abokinsa ma guda ɗaya ne kaɗai wanda ya aminta da shi. Yana da tsafta da son gayu sosai, daga nesa turaren jikinsa kan iya bayyanar da zuwansa waje. Sai dai yana da ɗabi'ar shan taba sigari, wanda ta zame masa jiki, musamman a lokutan da aka ɓata masa rai, bai samun sukuni idan bai zuƙa ba. Yana zaune in ya tuna abin da Salma ta yi masa da maganar Inna, sai ya ji ranshi ya ɓaci sosai, banda tsaki babu abin da yake. Take kunna tabarsa yana sha. Salma koko a jikinta, daɗi take ji har cikin ranta. Inna ta ce mata in ta aure shi za ta zama hajiya babba ta kuɗi, su koma ƙauye su kori mai gari da matarsa. Salma irin yaran nan ne masu gaɓa-gaɓan jiki, ga ta ƙaramar yarinya da ba za ta zarce 13 ba, amma girman jiki da ƙiba ya kai na mai shekara 20. Baƙa ce sosai, amma irin baƙin nan mai kyau da sheƙi. Salma da Inna zaune suke a filin gidan, sun shimfiɗa tabarma, sun yi kane-kane, su ci wannan su ci wancan. Inna na ganin Sahir ya shigo da mota ta kalle ta ta ce, yauwa ga mijinki nan ya dawo, maza tashi ki je ki karɓe shi, ki yi mishi sannu da dawowa. Wanda ki fara koya tun yanzu. Ai kuwa tashi Salma ta yi tinkis tinkis ta je gefen mota ta tsaya, yana fitowa ta washe baki tana ƙoƙarin karɓar fayil ɗin hannunsa. Ta washe baki ta ce, barka da zuwa mijina. Wani takaici ne ya sarƙafi zuciyar Sahir, ya bi ta doni gigitaccen kallo, ya fisge hannun shi har sai da ta faɗi. Kafin Inna ta buɗe baki har Salma ta tashi ta ɗaga hannu sai saitin mara Sahir ta sauke masa. Bai san lokacin da ya saki wata ƙara ba, ta zura a guje. Inna kuwa me za ta yi banda dariya? Madalla, yau daman Salma in biki rama ba, ai ke ba jini na bace. Tunda shi ya yi gadon figaggiyar rashin daraja, ke kuwa lukuta na koya miki. Mai gadi ne da sauri ya ƙaraso ya riƙe Sahir. Ganin yadda Sahir ya rikice lokaci guda kuma yanayinsa ya canza, hakan ya sa Inna da Salma tashi a guje. Suna tashi kuwa aka ɗauke wuta da yake dare yayi. Karo suka yi da juna, karab goshin Salma a na Inna. Wata iriyar ƙara ta yi, jiki na rawa Inna ta ce, na shiga uku na lalace, na shiga uku ni Shatu. Wala kiri ka yi min rai, a radin Allah ba ni ne kisan ba, jikata ce, jikata ce Salma. Inna ta faɗa, hannunta ɗauke a fuskar ta rufe idanunta da ɗaya, ɗaya kuma ta ƙanƙame goshinta da ya ji bugu. Har aka kunna jan bata sani ba, tana ƙanƙame a tsugunne tana ta sumbatu, wala kiriya ya haƙuri ya mata rai, lokaci bai yi ba tukunna da saura. Sautin dariyar Salma ta jiyo a kanta tana, kai Inna sarkin tsoro. Karo muka yi fa da goshi, ba wani wala kiri. A hankali Inna ta buɗe ido tana ƙibƙib da idanu kamar ƙaramar munafuka, ta ja dogon numfashi. Allah na gode maka. Yoke Salma, wai haka goshinki yake da azaba kamar an turo roka? Wannan ai sai ki kashe mutum. Amma dai goshin nan naki kwai rashin daraja. Ba dan ni da kaina na mulmula miki maɗiga ba. Lokacin da aka haife ki da na ce unguwar zomanki Bata iya karɓar haihuwa ba. Ita dai Salma dariya take har da shiɗewa. Inna ta ce, muguwa 'yar masara. Ni riƙe ni in tashi don ina jin ma har fitsari na gama yi a jikina a radin Allah. Jina nake fa rabi na a duniya rabi a lahira. Salma ta miƙa mata hannu ta tallafa mata ta tashi tana faɗin, inna an ji goshin manya, ya kin bani dariya, yadda kika zauna ɗinnan nishaɗi kyauta. Da haka suka shige cikin gida suka baje a falo domin sun ƙi shiga ɗaki. Sahir kuwa mai gadi ne ya tallafa masa ya shiga da shi domin mararsa ciwo take yi masa sosai ta riƙe. Kwanciya ya yi na 'yan mintuna kafin ya tashi ya haɗa ruwan Lipton ya sha. A ransa ya ƙudurci cewa duk yadda za a yi sai ya kama Salma ya hukunta ta. A zahiri yake faɗin, wannan yarinyar sam ba ta da tarbiyya. Babu shakka sai na yi maganinta, na sa ta samu nutsuwa. Ko cikin gida bai shiga ba ya kulle kanshi a ɗaki, hatta sallah ma a ciki yayi. Salma da Inna na falo suna kuskus da tsoron cewa kar fa a zo a ce sun kashe Sahir. Salma ta ce, ni gwanda ma ya mutu ai, yana nan kamar wani ɗan ƙasar waje. Inna ta ce, kewa wuya ce matsalata da ke Salma. Gwanda ya rayu ai, ki aure shi. Ba za ki gane abin da nake nufi ba. Ba don babu aure tsakaninki da uban shi ba, ai da uban za ki aura. Amma sai dai kash shi ya sha nono ya ba wa uwarki ta sha. Suna cikin magana sai ga Alhaji Ismail ya shigo falon, durƙusawa ya yi gaban Inna ya gaishe ta sai ya shiru. Fara hura hanci Inna ta tana ɗagawa ganin ya shigo da leda ga kuma ƙamshi na tashi. Ta ce, Ilu menene a ledar can? Ji nake kamar ƙamshin gasasshiyar kaza. Miƙo min nan Salami. Jiki na rawa Salma ta tashi ta je ta ɗauko ta baje a gaban Inna suka buɗe. Fara ci suka yi kamar sabbin kamu. Musamman Inna da sai dai ta mamula ba iya taunawa ma take ba. Alhaji Ismail ya gyara murya kafin ya ciro wani dumin kuɗi a aljihunsa ya aje wa Inna a gefenta tukunna ya ce, Inna daman ina neman alfarma ne, ban sani ba ko za ki amince. Inna tana mamulan nama ta ce, ina jin ka Ilu ɗan albarka, ina jin ka. Ka yi gadon mahaifinka wajen sanin abin da nake so Ilu nawa. Dadi ya ce, daman kan auren Sahir da Salma ne. Na ce me zai hana ki bari ta ɗan ƙara girma tukunna? Sai nake ganin kamar ai ta yi ƙarama a yanzu, za a cutar da Kafin ya ƙarasa maganar ta fesar da kazar bakinta ta riƙe bango ta tashi tsaye ta kalli Salma ta ce, ke Salma tashi tsaye. Salma ta tashi tana jan cinyar kaza. Inna ta ce, yauwa, juya gaba da baya. Salma ta juya ta ce, to yi tafiya daga nan zuwa can. Salma ta taka daga farkon falon har ƙarshe. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.